Yayin da ake dab da kammala azumin watan Ramadana, an buƙaci al'ummar musulmi da su fidda haƙƙin zakar fidda kai wanda Allah Subhanahu wata'ala ya wajabta musulmi inda hali. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
Saboda haka akwai abubuwan da na musulunci wanda Allah ya farlanta a addinance, akwai kuma abubuwan da na musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta a addinance. To kowanne bin su wajibi ne. Zakka misali, na fitar da dukiya, fitar da wani portion daga cikin dukiyar da Allah ta'ala ya mallaka maka, idan ya kai wani lokaci ajiyayye, in ya kai wani lokaci sananne, in ya kai wani kima sananne, kuma akan wasu abubuwa waɗanda suke sanannu, wajibi ne ka fitar, saboda ɗaya ne daga cikin rukunan addinin Islama. Musuluncinka ba zai cika ba har sai ka fitar da shi. To shi zakatul fitr na ɗaya daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta shi, kamar yadda hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai da suka rawaito daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a inda ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake faɗa a ruwayar Ibn Umar, ya ce: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Wato Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta zakkar kono, zakkar wato misalin fidda kai. Wannan zakkar kono, sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya farlanta shi akan al'ummar musulmi baki ɗaya.